الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. باب من أدرك ركعة من العصر قبل الغروب. Wannan nukɗa za ta yi bayanin akan wanda ya samu raka'a a nan ne za mu tashi malam Abdulkadir eh ton wanda ya riski raka'a daga la'asar kafin rana ta faɗi. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أدرك أحدكم سجدة من صلاة العصر قبل أن تغرب الشمس فليتم صلاته، وإذا أدرك سجدة من صلاة الصبح قبل أن تطلع الشمس فليتم صلاته. حدثنا أبو نعيم، أبو نعيم يا زن تدمو، قال يتي حدثنا شيبان، شيبان يا زن تدمو، أن يحيى يا كربو دغ يحيى، أن أبي سلمة يا كربو دغ أبي سلمة، أن أبي هريرة يا كربو دغ أبي هريرة. Allah ya ƙara masa yadda ya ce manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce: idza adraka ahadukum sajadatan, idan ɗayan ku ya riski sajada, min salatil asri, daga sallar la'asar, qabla an taghruba shamsu, kafin rana ta faɗi, falyutimma salatahu, to ya cika ragowar sallar tasa, ya yi ta akan wato muhtari, ya yi ta akan lokaci, bata zama ranko ba. Wa idza adraka sajadatan, amma in ya riski sajada, min salati subhi, daga sallar asuba, qabla an tatlu ash-shamsu, kafin rana ta hudo, falyutimma salatahu, shi ma ya cika sallarsa, wato ya yi ta a lokaci. A nan kamar yadda shi Imamul Bukhari ya faɗa, wato ya ce babu man adraka raka'atan, wannan sajadatan ɗin nan ma'anarta raka'atan. Yawa, abin da suke faɗa, idan mutum rana za ta faɗi sai ya zamanto bai yi salloli ba, to idan zai iya samun raka'a biyar, kawai misalin a ce bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, amma kafin rana ta faɗi zai iya samun raka'a biyar, to sai ya yi sallar azahar lami lafiya, sai ya yi wuf ya tada iƙama, ya kama la'asar, ya raka'a ɗaya, sai rana ta faɗi. To wannan raka'a ɗayan ta jawo masa raka'a uku a cikin lokaci. To haka nan asuba ma, idan mutum ya tashi kafin rana ta ɓullo, ya zamanto bai yi isha'i ba, kuma ga asuba, idan zai iya samun raka'a biyar, to shi kenan sai ya yi maza maza ya isha'i. In ya yi maza maza ya isha'i, sai ya tada iƙama, sai ya yi asuba. In ya yi raka'a ɗaya, to sai rana ta ɓullo. To raka'a ɗaya ɗin nan da zai yi ta jawo masa wannan magana ta fito. Yawwa, to shine. حدثنا عبد العزيز ابن عبد الله قال حدثني إبراهيم عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه أنه أخبره أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما بقاؤكم فيما سلف قبلكم من الأمم كما بين صلاة العصر إلى غروب الشمس، أوتي أهل التوراة التوراة فعملوا إلى صلاة العصر ثم عجزوا فأعطوا قيراطا قيراطا، ثم أوتينا القرآن فعملنا إلى غروب الشمس فأعطينا قيراطين قيراطين. فقال أهل الكتابين: أي ربنا. Na ɗan tsallake wani abu ko? Yawwa, a ni ma karatun na ji shi bambara kwai. Na nasara ne na tsallake, na sai aka yi. إنما بقاؤكم, na koma. إنما بقاؤكم فيما سلف قبلكم من الأمم كما بين صلاة العصر إلى غروب الشمس. أوتي أهل التوراة التوراة فعملوا حتى إذا انتصف النهار عجزوا فأعطوا قيراطا قيراطا. ثم أوتي أهل الإنجيل الإنجيل فعملوا إلى صلاة العصر ثم عجزوا فأعطوا قيراطا قيراطا. ثم أوتينا القرآن فعملنا إلى غروب الشمس فأعطينا قيراطين قيراطين. فقال أهل الكتابين: أي ربنا، أعطيت هؤلاء قيراطين قيراطين وأعطيتنا قيراطا قيراطا، ونحن كنا أكثر عملا. قال: قال الله عز وجل: هل ظلمتكم من أجركم من شيء؟ قالوا: لا. قال: فهو فضلي أوتيه من أشاء. حدثنا عبد العزيز، عبد العزيز ya zantar da mu, ɗan Abdullahi ƙala ya ce, حدثني إبراهيم, Ibrahim ya zantar da mu, ya zantar da ni, عن ابن شهاب, ya karɓo daga Ibn Shihab, عن Salim ibn Abdullah, ya karɓo daga Salim ɗan Abdullah, عن أبيه, ya karɓo daga babansa, أنه أخبره, ya gaya masa shi, أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم, ya ji manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, ya ƙuli, yana cewa, إنما بقاؤكم, kawai abin da ya rage maku na duniya ta ƙare, fi ma salafa qablakum, in aka kwatanta daga waɗanda suka riga ku, Yahudu da Nasara, ma'ana Annabi Musa da Annabi Isa da mutanensu, min al'ummi, daga al'ummatai, kama baina salatul asr ila ghurubi shamsi, kamar abin da ke tsakanin la'asar ne da faɗuwar rana. Wannan shine abin da ke tsakanin, ma'ana tafiya ta tura. Ya ce, أوتي أهل التوراة التوراة, masu attaura an ba su attaura, fa'amilu, sai suka kama aiki, suna ta aiki, suna ta aiki, hatta idan tasafan naharu, da rana ta yi tsaka, sun ma'ajar, sai suka ce, kai, mu fa aikin nan wallahi mun gaji, mu abu ya mu ladan mu mun gaji, ba za mu iya ba. Fa'utu qiratan qiratan, sai aka ce to a ba su yanki ɗaya ɗaya su kama gaban su. Summa uti ahlul injili, sannan masu injila aka ba su al-injila injila, fa amilu, sai suka yi aiki ila salatul asari, su kuma daga rana tsaka suka yi aiki har zuwa la'asar, su ma sai suka gaji. Su ma'ajazu, sannan sai suka gaji, fa'utu qiratan qiratan, kowa sai aka bashi wato kwabo kwabo. Summa utinal qur'ana, sannan sai al'umma za Allah sallallahu alaihi ta zo, aka ba mu alqur'ani, fa amilna, sai muka yi aiki ila gurubi shamsi, daga la'asar zuwa faduwar rana, kaga ba wahala. Fa'utina qiratain, amma duk da wannan ma sai aka ba mu ninkin abin da aka ba su biyu. Faƙala ahlul kitabi, sai su ahlul kitabi din suka rinka cewa, a'a, ai rabbana, yau Ubangiji, yau kuma wannan fa Ubangiji ya aka yi haka, a tsaita haula qiratayn qira, wai wannan mutanen da suka zo na daga baya kuma mun ga ka ba su kaso biyu biyu, kaso biyu biyu, wa a tsaita na kira da mu kuma kaso ɗaya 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 ka ba mu, Allah, ya aka yi haka? Wa kunna aksara amalan, kuma in dai za a auna a gaskiya mun fi su shan wahala, mun fi su cin aiki. Kala, sai mai ba da ruwayan ya ce, kala Allah azza wa, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce da su, to tambaya nake maku, hal zalamtukum min ajrikum min shay'in, abin da kuka yi man Jingar da muka yi na biya ko ana bi na wani abu? A in dan biya ka biya, in dan biya ka biya. Amma mu maganar mu gaskiya akan wa'annan ne da aka ƙara musu. Sai Ubangiji ya ce to ai wannan ganin dama ta ce, ina yin abin da na ga dama akan wanda na ga dama. To akwai wanda zai ce wani abu? To a nan wato shi akwai abin da ya kamata mu lura da shi, don wannan abin kada ya fisge mu. Mu sunan mu hadisai, saboda haka duk abin da Allah ya mu a wajen mu famanan ne. A matsayin mu na hadisai masu karewa, abin da duk Allah ya famanan ne. Malam Kadir, maganar ta fito? Ta fito a ci gaba? Eh, Malam Kadir. To kaji ba ta fito ba. Yanzu misali wannan saman da aka yi, tun da Allah ya yi ta, waye taɓa ganin ta tsage? Waye taɓa ganin alama cewa saman nan tana buƙatar wani gyara? Akwai alama za ta tsage? Wannan ƙasar tun da aka yi ta, waye taɓa ganin ta tsage? Ko girgizar ƙasa aka yi, za ka ji wani abu ne ya motsa, kuma wani ɓangare ne yake yi, ba duk duniya ba ce. Kuma wannan ba matsala ba ce, don bai hana a ci gaba da zama wajen. Za a iya cewa wannan famanan ne Allah yi? Famanan ne mana. Dangane da ɗan adam, sama ba famanan ba ce, ƙasa ba famanan ba ce. Yanzu wannan iskan da yake zowa a dangane da mu ba famanan ba ne? To ka auna da fanka ka gani mana. Kai ka ce fanka famanan ce? Ka ce AC famanan ne? Wanda sai NEPA ta zo, sai an yi waye, sai an kunna. Wannan kuma kawai duk inda kake buɗe taga kawai sai dai ya zo. Kuma tun da kake, tun da ake duniya haka take tahowa. To a nan abin da nake so in faɗa shine, Allah abin da ya yi shi a wajensa, mu a wajen mu famanan ne, amma shi a wajensa temporary ne. Kada mu haɗa tunaninmu da na Allah. Maganar ta fito? Abin da za mu yi shine mu yi ƙoƙari me za mu iya amfana da abin, mu amfana mu wuce. Maganar ta fito? Eh? Kada ka ɗauka cewa ai kai shi kenan, ai duniya mai karewa ce, to ma me za a yi a duniyar? A'a, duk abin da ya kamata kai wanda zai amfane ka a duniya, ka yi ƙoƙari ka yi. Kai dai ka san ba akan ka za ta kare ba, amma za ta kare. Amma ka san da za ta kare? To wannan idan ba wannan tunanin ka zo da shi ba, to ba za ka hankalta ba. Shi a wajensa temporary ce.
Tunda za ta wuce.
Tunda za ta kare. A wajen Allah duniya kamar ta kare. Abin da zai kare da abin da babu shi duk ɗaya ne. To amma a wajensa ne, ba a wajenmu ba. Maganar ta fito, Malam Alkadir? Yawwa, to shine. Ko akwai tambaya?
Ya karamakallahu, akwai.
Na Malam Alkadir.
Tambaya ta game da sha'anin girgizar ƙasa da Girgizar ƙasa.
Yawwa. Game da sha'anin? Na'am.
So da yawa in an magana a kanta, sai tunani na ya dinga bani cewa to idan an yi wurin haka yake zama ne ko kuma komawa yake yowa ya haɗe ya ci gaba da buɗawa?
A'a, ai shi girgizar ƙasa wasu mawadi ne, kamar birkan ne, abin da Laraba ke cewa birkan na wuta da yake fitowa. Ai kaga wani abu ne yake taɓarfasa a ƙasa, sai wutar ta bullo. In ta ci ta gama, ai shikenan, magana wuciya take. Haka nan girgizar ƙasar, in ta girgiza ta gama, shikenan. Sau nawa aka yi girgizar ƙasa? Ka gani? Ai ba illa ba ce wacce za a ce ai har zai hana ɗan adam ya zauna ƙasa. To sai wanne? حدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المسلمين واليهود والنصارى كمثل رجل استأجر قوما يعملون له عملا إلى الليل، فعملوا إلى نصف النهار، فقالوا: لا حاجة لنا إلى أجرك، فاستأجر آخرين فقال: أكملوا بقية يومكم ولكم الذي شرطت. فعملوا حتى إذا كان حين صلاة العصر قالوا: لك ما عملنا. فاستأجر قوما فعملوا بقية يومهم حتى غابت الشمس واستكملوا أجر الفريقين. حدثنا أبو كريب، أبو كريب يا زن تدمو، قال حدثنا أبو أسامة، أبو أسامة يا زن تدمو، عن بريد، يا كربو daga Buraida, an Abi Buraida, ya karbo daga Abu Musa, ya karbo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: masalul muslimina, misalin musulmai, wal yahud, da Yahuda, wan nasara, da nasara, kamasalin rajulin, kamar misalin mutum ne, ista'jara qauman, sai ya nemi wasu mutane su zo su yi masa ga aiki, su yi masa wani aiki, ya'maluna lahu amalan, za su yi masa wani aiki, ila al-laili, amma tun daga safe har zuwa dare aka yi jinga, kaza za ka ba mu. Ya ce to na yadda, shikenan ku kama aiki. A fa'amilu, sai suka kama aiki, suna yi suna yi, ila nisfin nahar, da rana ta yi tsaka, faƙalu, sai suka ce: kayi, wallahi mu ba za mu iya wannan aikin ba. Ya za ku yi mana haka? Ya haka muka yi da ku? Ka ga malam, la hajata lana ila ajrika, ba dai magana kuɗin ka ba ne, riƙe, mu aiki ne ba za mu iya ba. Fasa ajar akharin, sai ya samu wasu mutane ya haye su. Faƙalu, sai ya ce: akmilu, ku cika, akmilu baqiyata yawmikum, kun ga wayannan ga yadda muka yi da su, to ku ku zo ku yi aikin zuwa faɗuwar rana, walakum allazi sharatu, abin da ne alkawari ba zan fasa ba. Fa'amilu, sai suka suma suka zo suka kama aikin, hatta idza kana hina salatul asr, har lokacin da al'asar ta yi, ƙalu, sai suka ce: laka ma amilna, ga mutu malam, mu aiki na wallahi ba za mu iya ba. Yo, ai ba haka muka yi da ku ba, ya za ku yi ma haka? A'a malam, mu ba za mu iya ba. Kaga, ba magana kuɗin ka ba ne, riƙe kuɗin ka, haɗa ka riƙe, ba ma buƙata. Fassa ajal qauman, sai ya samu wasu mutane sai ya haye su. A fa'amilu baqiyata yawmihim, sai suka karasa daga la'asar ɗin har zuwa faɗuwar rana, hatta gabar shamsu, har rana ta faɗi, wasu takmalu ajral fariqaini, aikin wa'ancan na safe zuwa rana tsaka, daga rana tsaka zuwa la'asar, sai suka yi aikin, aka kammala masa aikin. Kaga su wancan sun yi aiki ba su karɓi lada ba, sun yi gajen haƙuri. To saboda haka wa'annan sun zo sun kammala, sun samu abin. Wannan ya tuna man wani labari na Sayyidi Ali da wani yaro. Ka san malamai suna cewa kowa ba zai mutu ba sai ya cinye arzikinsa, sai ya same shi, sai ya cinye shi, ko ta halin kaka, tun da kafin a haife shi aka ba shi wannan arzikin. To amma abin da yake faruwa, za ka iya samun arzikinka ta hanyar haramu. Ta yaya? Wani yaro ne, Saidi Ali ya je unguwa. To da ya je unguwa sai ya dawo, kafin ya shiga gida sai ya zai shiga masallaci, sai ya ce da wani yaro: kai dan samari, da Allah zo riƙe man alfadar nan tawa, zan shiga masallacin ina fula in fito. Ya ce to. Yaro ya riƙe alfadara, yana zaune, yana zaune, yana zaune, yana zaune. Sai dai Ali kuma sai daɗin ganawa da Allah sai ta shagaltar da shi, ya daɗe. To da ya taso sai ce: kai, kaga yaron nan na zaunar da shi, in Allah da idan na je zan ba shi dirhami ɗaya. To kai yaro sai ka ce: ka kai, kaga mutum zai shanya ni haka kawai, ka je kai zaman ka. Sai ya cire lizamin alfadarai, sai ban masa alfadarar tasa. Yana zuwa kasuwa sai ce: da Allah malam, alfadarin nan nawa za ka saya? Sai ce: dirhami in ka siyar. Ya ce: ba ni dirhamin. Shikenan mai sayar da kaya yana nan Sai dai Ali ya fito, ya ga alfadararsa amma babu linzami. Ya waiga, ya waiga, bai ga yaron nan ba. Ya ce, a yaron nan me ya faru ne? Sai ga ɗansa Husaini, sai ce, Husaini, ya ce na baba. Ya ce, da Allah zo ga dirhami ka sayo man lizami kasuwa. Yana zuwa wajen 'yan lizami, sai ce, lizami aka aiko ni in sa. Sai ce, kaga ga wannan dirhami za ka na siye shi yanzu nan, in za ka sun za ka siya sai ka ɗauka. Ya ba shi dirhami ya ɗauka. Da aka je sai dai Ali sai ya ga lizamin sa ne, ya ce, oh, kaga yaron nan Allah ya azurta shi dirhami, amma ya yi garaje ya same shi ta hanyar haramun. To wannan da yau za mu fahimci wannan karatun, da mun bi Allah sannu. Dan ba abin da yake cusa mutane cikin neman kamaya-maya sai sauri. Kawai sauri. To yanzu kai in kai jinkiri yanzu wannan aiki, to yanzu har ma tafiya ta kai wai ba za, wai in kai daidai ba za ka taɓa samun wani abu ba. An taɓa wannan abu, wannan gurɓatacciyar rayuwa. Wai in kai gaskiya ba za ka samu abin da kake so ba. Saboda me? Saboda ba daidai ɗin ba ta ci dunin mutane, ta ɗauke su ta maka da ƙasa. Wallahi wato Malam Abdulkadir, in ba halayen nan na musulunci muka ɗauka ba, wallahi kullun duhu za mu dinga shiga, kullun duhu za mu dinga shiga. Saboda me? Saboda ko dai mutum bai sani ba, ya san taskar Allah cike take da dukiya. Eh? Cike take da dukiya. Kuma idan mutum yana da hankali, ka san mai duniya take tafiya a yau, ka san channel ne kawai da rabo. Maganar ta fito? Malam Abdulkadir, maganar ta fito? A yau duniya, Malam Abdulkadir, harka masu in ka zauna da masu tattalin arziki, abin da kake buƙata kawai ka bi channel na samun abu, amma abin yana nan. Yeah? To amma yanzu in ka ɗauki irin abubuwan da ake fama da su ko da a kasuwan nan tamu, wallahi sai ka ce ita kanta wato matsalolin za su iya girgiza gari. Eh? Abu ne da za a kwantar da hankali, kai bara, yi ƙoƙari ka yi barantaka cikin amana. Inna Allah huwar razzaku. Kai mai gida, nuna wa yaronka aiki, ba iya aiki ne ke ba da arziki ba. Inna Allah huwar razzaku. To bara ya ƙi riƙe amana. Mai gida shi kuma yana ganin cewa za a ci duninsa, abubuwa duk sun zama chocolate. Allah dai samu gyara, saboda babu wani hope, babu sa rai abubuwa su gyaru in ba ta bin abin da Annabi Muhammad ya faɗa ba. Kuma wato abin da ba ma lura da shi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da Allah ya aiko shi ya ce to mun fa gama da duniya, mun sallame ta, mun sallame ta. Saboda haka duk abin da kaga ya cakuɗe, to an fitar da koyarwa Annabi Muhammad ne ciki. Kuma ita koyarwa ta Annabi Muhammad ai ka ganta buɗe. In ba koyarwa Annabi Muhammad buɗe take ba, ya za a yi a ce Alƙur'ani ya shiga intanet? Ya za a yi koyarwa musulunci in ba a buɗe take ba a ce komai na musulunci ya zamanto a buɗe? To so ake ya zama buɗan, saboda mai wanda ya karɓi koyarwar ya yi aiki da ita, to zai zauna lafiya, kuma zai zama akwai bambanci tsakaninsu da wanda bai bi ba. A nan fa mu lura da kyau, babu ruwan Allah da musuluncin mutane ko rashin musuluncinsu. A'a, tun da aka aiko annabi, Allah ya gama da duniya. Saboda haka za ka yi mamaki irin yadda kafirai suka ebi waɗannan halayen na musulunci suke aiki da su.
Kuma suke zaune lafiya, musulman sun yi ɓari da su, suna cikin halin ƙaƙa suka yi. Wannan ya kamata wallahi mu yi tunani mu gyara, kuma gyaran nan kowa fa ta kansa zai soma, kowa ta kansa zai soma. In na gyara, ka gyara, ta gyara, suka gyara, sai mu ga abubuwa kawai suna canjuwa. Domin inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya mana jagora. Babu waqtil maghribi shine. Wa qala Ata'un yajma'u al-marid bayna al-maghrib wal isha'i. Mala Ata'u ya ce mara lafiya ya iya hada tsakanin magariba da isha'i. To a nan magana guda biyu ce. Akwai marar lafiyan da yake zaton rashin lafiya za ta zo mai, yanzu in gashi an yi magariba ko yana kalau, to amma kafin isha'i ta zo jikinsa zai rikice. To kaga wannan zai iya magariba da isha'i. Ko kuma a'a, marar lafiyan ne ga yanan cikin rashin lafiyan, in magariba ta zo zai iya hada da isha'i yayi. Wa'annan ababe ire-iren su ana cewa da su rukhsa. Kamar misali idan aka ce an samu ruwan sama da yawa da taɓo ko laka da duhu, to idan wa'annan suka haɗu su ne hujjoji na farko da za su sa a haɗa magariba da isha'i. Wasu malamai suka ce a'a, ai ruwan sama kawai babu laka, ma'ana babu taɓo, babu duhu, a iya yin ƙasaru, a iya jam'i na suri. Wasu malamai suka ce kai ganin hadari ma haɗaɗɗe zai iya sa a yi magariba da isha'i kowa ya tafi gida.
Magana in aka haɗa ko ba a tafi gidan ba.
Kuma wannan mutane lajiya su suka ga dama. Dama ita dai shari'a abin da take so ai ta nuna ita ya sauƙi ce. Ya sauƙi ce, saboda ta san mutane, wani akwai abin da ya baro yake son Allah Allah ya tafi, wani kuma matsoraci ne, in ruwan ne yanzu wannan ruwan idan ya goce yanzu wannan kaga yanzu riƙe mu za su yi waye waye. Shari'a ta ce a lallaba a sallame su ya tafi. Amma idan misalin aka yi sallar mutum ba a yi ruwan ba ma ya yi zamansa, shikenan sadak. Ai ta shari'a so take a zauna lafiya. So take a zauna lafiya. Ba shi yasa wanda zai limanci ba aka ce shi ma yi la'akari da irin wannan uzurin. Ai wani bai da uzurin, wani da ƙarfinsa, wani da lafiyarsa, amma saboda manzala yana cewa siru ma'a du'afa'i, in kuna tafiya ku rinka la'akari da masu rauni. Shi yasa manzo Allah yake cewa idza amma ahadukumun nasa falyukhaffif fa inna fihim al-marid wa ad-da'if wa dhal haja fa idza salla bi nafsihi falyutawwil ma sha'a. Idan mutum yana yi mutane sallah to ya rinka dan takaitawa, domin akwai mara lafiya haƙuri yake yi, daddagarawa yake, akwai mai buƙata wasu abubuwa ya baro ya ce bara in ƙoƙarin in je in samu jam'i. Akwai kuma da'if mai rauni, jikin an soma kwana biyu, duk yadda aka dan tsaya sai aji jikin ya motsa. To duk waɗannan a rinka aunawa da su. Amma idan mutum shi kadai zai sallah, dan Allah daga Bakara in ya soma birki min aljannati wan nasi a raka'a farko, ba shi kenan ba? Ai bai wa Allah yawa ba.
Idan mutum yana masallaci aka zo za a yi wannan haɗa sallah, sai ya ga shi ba a yi ruwan ba, kuma dai ba buƙatar sa tafiya gida ba, ya iya ƙyale sallar sa ya yi ta a wani wurin ta wannan lokacin.
Eh, a shi wato annabi ya yi magana akan irin wannan alaciya ne, ya ce inna Allaha yuhibbu an yu'ta rukhasahu idza arkhasa. Allah yana so idan ya ba mutane garaɓasa a karɓa. Ai sauƙi ce, ba kullum ake hadari ba. Yawwa, to wannan sauƙin na Allah ne sai a karɓa. Ai kaga kamar yanzu tafiya ce, idan mutum ya tafi daga nan zuwa Kaduna Ko a jirgin sama ne zai yi kasaru, bai da sallah. Ai ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne, rangwame ne na Allah kai raka'a biyu. In ka ce ba ka son rangwame, sai Allah ya ce a cika, a cika mana, ba shi kenan ba. Yi ne. حدثنا محمد بن مهران قال حدثنا الوليد قال حدثنا الأوزاعي قال حدثنا أبو النجاشي صهيب مولى رافع ابن خديج قال سمعت رافع بن خديج يقول كنا نصلي المغرب مع النبي صلى الله عليه وسلم فينصرف أحدنا وإنه ليبصر مواقع نبله. حدثنا محمد بن مهران، محمد بن مهران يا زن تدمو، قال حدثنا الوليد، وليد يا زن تدمو، قال حدثنا الأوزاعي، أوزاعي يا زن تدمو، قال حدثنا أبو النجاشي shine Suhaibu bararren bawan Rafi'u dan Khadij, ya ce na ji Rafi'u dan Khadij yana cewa kuna nusallil magariba, mun kasance muna sallar magariba ma annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah, fa yansarifu ahaduna, ɗayan mu sai ya fita daga masallaci, wa innahu la yubsiru mawaqi'a nablihi, inda zai harba kibiya yana ganin inda za ta fada. Ma'ana wannan hadisin yana magana ne akan cewa sallah ta magariba da zaran ba a rana ta faɗi a yi ta, kada a ce sai duhu ya yi, kamar yadda ƙauye ake yi. Ƙauye sai an ga duhu diɗin kana sai a ce to ai magariba ta yi. Wani bi ma sai an ga tarmami kana za a ce magariba ta yi. To ba haka take ba. Ita da zaran garinku ba kwa ganin rana, shi kenan rana ta faɗi. Da misali a azumi, misali da azumi mutum so ake dubi yamma, kamar yadda Aisha ta ce ta taba ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ɗauki dabino yana ya dubi yamma, rana tana faɗuwa ba ganin sai sa baki. Kaga saboda ya nuna mutane gaggawar buɗe baki. To ita ma sallan da zaran ba a ganin rana to kawai sai a tada ta, ba sai an ga duhu ba. Yawwa, ba sai an ga duhu ba. To wancan idan da kamar yadda wani daga cikin sabon manzo Allah sun buɗe baki sai rana ta fito, ashe linshi ne, linshi. Hasken magana ta fito Alhaji Shani? Yau to shikenan, ashe linshi ne. To da ya yaye sai rana ta fito. To idan aka yi wannan to kawai ramuwar azumin za a yi, ba kafara. To amma wannan duka ana magana ne a zamanin da. Mu yanzu Allah ya daɗa jawo mana nesa kusa, saboda wannan software ɗin da Allah ya bamu ta lokacin sallah, wanda aka an sha wahala fa, an yi programming ɗinta ne da matafiyar rana. Ba haka kawai take ba wannan software ɗin, taimako ne na Allah. Saboda haka da kaji an yi kira kawai ka tashi kai sallah. To sai wanne? حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن سعد عن محمد بن عمرو بن الحسن بن علي قال قدم حجاج فسألنا جابر بن عبد الله فقال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر بالهاجرة والعصر والشمس نقية والمغرب إذا وجبت والعشاء أحيانا وأحيانا، إذا رآهم اجتمعوا عجل وإذا رآهم أبطأوا أخر، والصبح كانوا أو كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس. حدثنا محمد بن بشار، محمد بن بشار يا زن تدمو، قال يتي حدثنا محمد بن جعفر، يتي محمد بن جعفر يا زن تدمو، قال يتي حدثنا شعبة، شعبة يا زن تدمو، عن سعد يا كربو daga سعد، عن محمد بن عمرو يا كربو daga محمد بن عمرو بن حسن بن علي، قال يتي قدم الحجاج، حجاج يا زو، فسألنا جابرا، sai muka tambayi Jabir dan Abdullah, Faƙala sai ce kana nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yusalli zuhra, yana sallatar azhar bil hajirati da garji. Ma'ana manzo Allah da wuri yake sallar azhar. Eh, na'am, na'am, ban ji ba.
Ina tambaya ne wannan kan gaba. Wancan da muka wuce baya.
Karatun da ya wuce baya?
Tambaya akan wannan gaban ta sallar magariba.
Ta sallar magariba? Na'am, ina jin ka.
Can tunda an yi magana cewa sallar asuba mutum ya riski raka'a ɗaya ya samu sallah.
Na'am.
Sallar la'asar mutum ya riski raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi.
Na'am.
Ya riski sallah.
Na'am.
Wata magariba sai aka yi akasi, mutum sai ya zama da lokacin da yi raka'a biyu lokacin da bai ba, sai a raka'a ɗaya lokacin ta.
A'a, Malam Abdulkadir, ni ne ban fahimta ba ko shi ne bai fahimta ba?
Akwai abin da yake zance.
Yawwa alaciya ne. Yawwa alaciya, ina jin ka.
Zuhur.
Na'am.
Amin, sallar la'asar.
Na'am.
Da aka ce idan ana cikin raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi.
Eh.
To wannan ɗaya ta jawo waccan uku.
Eh eh.
Haka asuba kafin rana ta fito.
Haka.
Ita ma haka.
Haka.
To ita ko magariba.
Eh.
Mutum da ya faɗi sallar magariba.
Eh.
Lokacin da ashe bai shiga ba.
Eh.
Amma ya yi raka'a biyu, a ta uku sai lokacin ya shiga.
To wannan wata tambaya ce daban kenan. Wata tambaya ce, Malam Abdulkadir. To shi wato Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah an aje mata lokaci na daidai wa daida. Idan saƙon ɗaya ya rage aka yi ta, ba a karɓa ba. Sakon ɗaya in ya rage lokacin ta yayi aka yi ta, to Allah bai karɓa ba, ta yi ba. Allahumma sai dai a wasu halaye kamar wanda aka faɗa ɗazu, marar lafiya da yake zaton yanzu gashi ya yi magariba lami lafiya, kafin isha'i rashin lafiyarsa za ta zo, to ya iya isha'i, kaga lokacin ta bai zo ba. Kamar matafi da aka yadda ya haɗa sallah azahar da la'asar, da ya je airport lokacin azahar yayi, yayi azahar yayi la'asar, ko ya je airport magariba ta yi, yayi magariba yayi isha tun jirgin sama zai shiga. Wannan sunansa rangwamen Allah, baya cikin ka'ida ta lissafi. Amma idan ana zaune dafa'an mutum ya yi sallan magariba lokacin ta bai yi ba, ba ta yi ba, sai ya rama ta. Sekon ɗaya in ya rage ba ta yi ba, sai ya rama ta. Yawwa, kuma ba ita ba, duk sallolin haka. Kamar misalin sallar isha'i wacce aka yi ittifaki ba a lokacinta baya shiga sai shafaƙi ya faku. Shafaƙi shine jajaja da yake wakana bayan rana ta faɗi. Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce ya zaga duniya ya auna, babu sanda shafaƙi zai faku awa ɗaya ba ta yi ba ta agogo. Sai an samu awa ɗaya cif kana shafaƙi yake fakuwa. To kaga idan aka yi isha'i shafaƙi bai faku ba, to kaga sallar isha'i ba ta yi ba. Yawwa, magana ta fito? Ya?
Ai shi ne ko? Tambaya haka take, amma ni abin da nake magana.
Na'am.
Ita wannan raka'a ɗaya da mutum ya samu a cikin lokacin ta.
A'a, ai ka raka'a ɗaya za ka yi ta shigo. Maganar ta fito? Raka'a ɗaya za ka yi lokacin ta ya shigo.
Can kayan raka'a biyu lokacin ta.
A'a, ina zuwa. Wannan ina zuwa na abin da yake so. Wannan kaga yanzu la'asar ka ci albarkacin wannan tsarin ko baka ci ba? To ka ɗauka yanzu a bar magariba da la'asar, a ɗauki isha'i da asuba, a isha'i da magariba.
Sai ya zamanto kafin asuba ta keto za a iya samun raka'a huɗu. Ka san idan asuba ta keto, isha'i ranko za a yi, magariba ma ranko za a yi, haka ne? To za ka iya samun raka'a biyar, sai kai isha'i raka'a huɗu, alfijir bai keto ba, saura raka'a ɗaya, kai raka'a ɗaya sai alfijir ya keto, kana da ragowar raka'a biyu na magariba. To wa'annan raka'o'in biyu sai ka yi su alfijir ya keto, amma kuma ka samu damar yin su a lokaci. Akwai wata tambaye?
Ba shi ne matsalarsa ba.
Ha? A yi magariba da isha'i, wanda za su tafi gida su tafi, wanda za su zauna su zauna. Ko kuma a'a, tafiya ce za a yi, an je airport, lokacin azahar ya kai, to a iya a yi azahar a yi la'asar, ko da jirgin sai kashe gari ya zo, an ci lalai.